Assalamu alaikum, sunana Bilkisu Yusuf, wadda aka fi sani da Madihar Annabi, wasu kuma suna cewa Bi Jinjina. An haife ni a garin Kano, nan Ɗorayi gidan Dakali. Na yi makarantar primary school a nan gidan shanu, sannan na yi secondary school a Ciranci, makarantar 'yan mata. A gaskiya ba gada ne ba, kawai ina sha'awan yin yabon ne, shikenan sai na fara. Gaskiya tun ina ƙarama idan ana yabon Annabi za ka ga ina zuwa wurin. To haka in rubuta, in rubuta dai ko da ban yi daidai ba, kawai ni dai ina so na yi. Har Allah ya taimaka aka fara rubutawa daidai. Na fara rubuta ƙasida gaskiya tun ina JS2, za a yi shekara 7 haka. Da fara bugawa ta dai tun a 19 na fara buga ƙasida. Na buga ƙasida kaman guda 15 haka. Amma na fara da ta makaranta ne, haka ina rubuta ta makaranta permanent dai wacce na fara bugawa tawa za ta yi guda 6. Gaskiya an fuskanci ƙalubale da yawa. A unguwa haka har yanzu ma a cikin muke gaskiya, sai dai Allah ya ƙara taimaka mana. To za ka ga dai idan kai ka fita yabon, wasu za su dinga ba yabon suke zuwa ba kaza kaza dai, musamman idan aka ga kana yawan fita haka, in an gayyace ka, musamman mun fi fuskanta a watan Maulidi gaskiya. Ka ga yau Maulidi, gobe Maulidi, to kana fita za a yi ta fita take ba a san suna fakewa da yabo. To wannan dai sai dai mu ce sai dai Allah ya dube mu, Allah ya saka mana, saboda Allah ne kaɗai ya san inda muke zuwa a yabon, ba wai kawai haka muke fitan ba. Abin ne yana a cikin zuciyarmu, dole sai mun kau da duk wata magana. Gaskiya muna samun goyon baya a gurin mahaifanmu, shi ya sa ma har muka kai iwar haka. Da ba don ba ma samun goyon baya ba, da tuni ka ga mun shashantar da abun, sai dai mu bar shi a zuciyarmu, ba za mu dinga yaɗawa ba har jama'a su fuskanta.
Kokona na daga Allah ka cika mini burina, ka ƙara mun tafiya inda na ganin mai zagina. Ka sa in na faɗi kowa ya fahimci kalamina, dan ƙaunar da kake wa Annabi tsarkake ruhina. Salatul fati yawan isar ka da girman zatinka, yawan ikon da ka bai wa ƙauna cikin kulliyarka. Ka sa a halinsa, ka sa sahabban Annabi tsarkaka, ka sami ni har kutubul makatubu da shi aka gane ka. Zance ya ƙare idan aka ce ga gausi nan, Barhama sarki ne in baka musa mana shi kenan. Idan muka ce gibiri maka san wane ne wannan. Shewa Abul Fatahi, Abul Fatahi maganar kenan. Akwai wani bulala da aka mini tun bani da wayo, ba wani wanda ya san an yi mini dan bana wayo. Sai da na girma na san zafin ta a nan aka mun koyo. Ko kai ne ka ji yadda aka mini sai ka ce wayo. Ku bani aran hankalinku yau ma zan gwada sa'ata. Dan girman Allah a dinga fahimtar waƙata. Alƙibla ɗaya ce da shi muka gana abun bauta. Tunda na gana hakan nake daɗa sarrafa muryata. Salamu alaiki batule gani a ƙofar ɗakinki. Salamu alaiki yawan isarki da girman zatinki. Salamu alaiki yawan sirrin da kuka yi da abanki. Salamu alaiki yawan Imamu Hassan da Husaini.
Eh, ina gabatarwa. Ina gabatar da taron maulidi. Na yi na shekara 3 gaskiya. Gaskiya ana samun taron, duk wanda na gayyata ana samun ya amsa kira. Za ka ga an cika yadda ba a zato. In dai na gayyata gaskiya ana zuwa taro, ko ba ma maulidi ba, ko irin haka za muyi biki na gayyata, na gayyaci sha'irai, gaskiya ana bani haɗin kai ana zuwa. Eh, insha Allah ina halarta in dai an faɗa mun. Abokiyar tafiya ta guda ɗaya ce, Amina Sharif, tare muke tafiya da ita, sai kuma haka ƙannena haka muke fita da su. A'a, ba haka ba ne ba. Da ita muke tafiya ɗin ne kawai. Amma idan mun samu wasu muna tafiya da su gaskiya.
Batula na rantse da Allah ba wata ingaki, girma ya kare idan aka buɗe shafinki. Ke ce ‘yar sayyadin wujudi da shi aka tsara ki. Ba wani littafin da zai iya ɗaukar sufarki. Mai girman daraja ba na tina kowa ingaki. Kowa mamu ne a ran da ake ɗaga tutarki. Yar manzan Allah ba mai ɗaga kai sama in gaki. Akwai magana da nake hari dan kar da na sau baki. Ni dai na gane kamar ki ba ai ba ba za a yi ba. Ke ɗaya tak na sani Fadima ban miki geji ba. Girma ya ƙare in ga ki ba zan gina furta ba. Ko a wajen Maryam da Asiya ban ga sarauta ba. Batula ke ɗaya ce Allah ya cika miki mulkinki. Ya baki Imamu Hassan da Husaini ta ya zan gane ki. Ya baki Imamu Aliyu Azima ba wa misalin ki. Ƙarshen magana ita ce manzan Allah ne abbanki. Ba wata wadda ta kai ki mukami har abadan abada. Girma ya kare naki da ban yake na shaida. Ba dan ke ba muna a cikin haɗari dole su yarda. Wanda ya ja da faɗin ki faɗi ma dole ya sha sanda.
Ina rubuta wasu, wasu kuma ana bani su. Eh, gaskiya ina rubutawa in ba wasu ma. Ko idan na raira ma in mutum yana buƙata zai ce min don Allah na bashi wannan ƙasida ka in ban buga ta ba. Wani ma na buga ta nake bashi ya ƙara bugawa. Aminu Aljilani, sai Malam Nazifi na Sayyadina da Malam Auwal Gidan Dakali, su ne suke duba min ƙasida. To fa an zo wajen. Gaskiya a duk abinci na fi son ɗan wake. Shi na fi so, sai ruwan ci da mai da yaji man ƙuli. Fata na dai a cikin harkar yabo, duk wani sha'iri wanda yake yabon kawai ya kalla kar ya ji wata magana da za ta je ta dawo, kawai ya kalla yabon zai yi, annabin zai yaba. Ƙwarin gwiwar da nake da ita a ko da yaushe, ba ni da burin na bar yabo. Ko da na yi aure ba na da burin na samu wanda zai ce na daina yabon. Bi Jinjina ya samo asali ne saboda muna mu'amala da Abba Jinjina Maiduguri. Ina hawa ƙasidun shi sosai. Idan ya buga na namiji ni kuma zan hau na mace. Shi ne ake ce mun Bi Jinjina, shi kuma Abba Jinjina.
Ina kira ga sha'irai mata su dage da yabon Annabi, saboda shi ne zai cece mu ko da bayan babu ranmu, kuma za a yi mana shaida ta arziki. Kuma kowace sha'ira ina fatan ta kama mutuncin kanta a matsayinta na 'ya mace, ta kama mutuncin kanta. Fatan na Allah ya bamu nasara, Allah ya sa abin da muke yi Annabin ya karɓa. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da masoyana gaba ɗaya. Akwai mace guda biyu da zan miƙa saƙon godiya da su zuwa uku. Godiya ga Ummi Da'ima da kuma Sayyida Aina Ummi Ado da wata masoyiyata Aminiya Amina. Ina miƙa godiya gare ta. Suna ƙarfafa min gwiwa sosai a harkar yabo, da kuma mahaifiyata da mahaifina. Ina musu fatan alkhairi tare da masoya.
Bahaushe ne ya faɗi da safa ake kamun fara. Duk girma na ta ne da ya ƙare idan ana zara. Ko kai wawa ne ka san babu kamar zara. Ka daina ganin wakan a gidanmu da safa ake shara. Gari in ya waye haske ba zai iya haska ba. Duk wanda ya kalli sama ya san ba zai iya shafa ba. Idan na yarinya kai me ya hana ka faɗi baba. Ba wata girma to idan ba faɗi makarke ba. Idan ma girma ne ya saka kake kin aikin mu. Akwai ranar kin dillanci ya kai mai zagin mu. Mu fa muna son kowa malam har mai kushe mu. Soyayyar juna don Allah shine aikin mu. Cikakken imani in ganka da san sayyada Zara. Idan kuma ka kauce wa hakan tafiyar ka akwai kura. Shi daɗin Allah kan faɗi wasan baya kara. Ka je ka ji tarihi ka ji wace ce Sayyada Zara. Akwai wani sakalci da ake a cikin jama'a yanzu. Mai san faɗi ne abin zagi wai har yanzu. A baya fa an yi ta yi kamata yi a bari yanzu. Kan mu fa ya waye ku gane tun jiya mun tazu. Rabo in yarin zai hasada ba za ta yi aiki ba. Wanda ya san Allah ba zai iya raina halitta ba. Duk wani mai ƙaunar ta idan sau ba za ka ga kwanza ba. Faɗuwa dai ɗaya ce ba za ta bar mu mu taɓe ba. Abincin kura nama ne mu masu biyayya ne. Giwa giwa ne zomo ma naman daji ne. Kamar kallon sufa mu masu barin soyayya ne. Idan kuwa ka kauce wa fahimta mu fa halitta ne. Idan haushin mu kake ka je kai shi ma aiki ne. Idan kyarar mu kake ka je kai shi ma aiki ne. Idan zagin mu kake ka je kai shi ma aiki ne. Allah baya barin bawa haka nawa kasida ne. Batula ki gawa azawa abada kwan soyayyarki. Dan girman Ahmad Ali da Sharif dan saranki. Dan abban zai tuna ki bar shi ya rayu da hukunki. Batula Sabi da Sharif mai faɗi mai mini zaɓinki. Batula Shabi da Sharif mai faɗi mai mana zaɓinki.